ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. وقال الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. فها أنا بينكم، فها أنا جالس أمامكم لكي أحدثكم عن فضل العلم وأهله، ولذلك بدأت بهذه التحية، وهي تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mai tsarkin sarauta yana faɗa cikin littafinsa mai girma, yana cewa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin littafinsa yake cewa, "Wa qul rabbi zidni ilma." Yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kammala masa komai, Allah ya cika masa komai. Abu ɗaya da aka nema a gare shi da ya nemi Ubangiji ya ƙara masa shine ilimi, wanda yake cewa, "Wa qul," ka ce, "Rabbi, ya Ubangiji na, zidni ilma," ka daɗa mini ilimi. Saboda shi ilimi ba wai kawai an yi karatun shi kenan ba, a'a, ilimi, amfanin ilimi, aiki da ilimi shine ilimi. Ba kawai ka tara duniya, ka cika duniya da surutu da bureɗe, kawai kai mai ilimi ba ne. A'a, aiki da ilimin shine ilimi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa dai cikin Alƙur'ani, yake cewa, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab." Shin ka ce waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba su ne jahilai, ko kuma waɗanda suka yi karatun amma ba sa aiki da karatun, ai daidai suke da jahilan? Shin za su daidaita? Amsa a nan ita ce ba za su daidaita ba. To saboda haka ina jan hankalinmu, wannan karatu da muka zo muka yi, Ubangiji mai tsarkin sarauta da ya azurta mu da samun Alƙur'ani, daga cikinmu akwai waɗanda suka haddace Alƙur'ani, daga cikinmu kuma akwai waɗanda suka yi sauka. To abin da ya kamace mu shine mu dinga karanta wannan Alƙur'anin ba dare ba rana, ba dare ba rana. Mu dinga karanta shi a cikin sallolinmu na dare. Wannan ne zai ba mu damar da Alƙur'anin zai tabbata a cikin ƙirazanmu. Mu dinga tashi muna salloli na nafila da daddare da wannan abin da muka haddace. Da rana kuma mu ware wasu lokuta daban da za mu dinga karanta Alƙur'ani, ya kasance mun yi wa kanmu timetable, wanda wannan timetable ɗin idan muna bin sa a tsare, to da izinin Allah abin da muka karanta zai tabbata, kuma Allah zai sa mana albarka a ciki. To daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da Alƙur'ani, yake cewa a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa, "La hasada illa fi isnataini." Ko kuma can hadisin Muawiya da yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, to zai fahimtar da shi addini. Idan Allah na nufinka da alkhairi, to shine zai fahimtar da kai addini. Duk wanda kuma ba a fahimtar da shi addini ba, to ba a nufinsa da alkhairi. Da fatan mun fahimci wannan. Sannan idan muka duba a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "La hasada illa fisnatayn." Ba a yin hasada sai a cikin abu biyu. Abu na farko shine rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq.
Wa rajulin atahu Allahu al-hikmata fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Na farko, inda zaki yi guri ko kuma kamunga, abin da ake nufi da hasada a nan kenan shine algibdatu, shine guri ko kuma kamunga. Kin ga wani ɗan uwanki ko kuma wani mutum Allah ya azurta shi da kuɗi, to ke ma kina burin ina ke ma ki samu wannan kuɗin domin ki aikata ayyukan alkhairi da wannan kuɗin. Mutum na biyu kuma, ko kuma inda za ki yi buri na biyu, shine mutumin da Allah ya bashi Alƙur'ani, ya tsaya da wannan Alƙur'anin nan sa'o'i na dare da sa'o'i na rana yana karantawa. To shi wannan mutumin, ke ma kina kwaɗayin ina ma a ce ke ma kin zamo irin wannan mutumin. To a nan wurare guda biyu ne kaɗai ake yin buri. Za ki yi wa mutum hasada, amma wannan hasada ba wai kina yin hasada na abin da Allah ya bashi ya rasa ba ne. A'a, ke ma kina yin burin ina ma a ce ke ma kin mallaki Alƙur'ani, kin karanta shi, ki zamo kamar wane da yake karantawa kuma yake karantarwa kuma yake riko da Alƙur'anin, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wani hadisin, yake cewa: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, kitaballahi wa sunnati." Yace na bar muku abin da idan kuka yi riko da shi ba za ku taɓa ɓata ba har abada, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai ma idan kai wa Alƙur'ani riƙon gora ga makaho, la ya'tika al-batilu min bayni yadayka wala min khalfika, kai ma barna ba za ta zo maka ta gabanka ba ko ta bayanka, saboda ka yi riko da Alƙur'ani, littafin Allah mai tsarki, kana aiki da shi, ba wai kawai iya karatun ba, a'a, ka karanta kuma ka san abin da ka karanta, kuma kana aiki da gwargwadon abin da ka karanta. Idan muka duba hadisin Abi Musa wanda yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda", misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai buga mana misali game da abin da aka aiko shi da shi na shiriya, shine ke cewa wal ilm, da kuma ilimi, kamathali ghaithin, kamar misalin girgije ne, asaba arban, da aka yi ruwa mamako, wannan ruwan ya samu wata ƙasa, fakanat minha ta'ifatun, sai kasance a cikin wannan ƙasar akwai ta'ifatun. Ta'ifatun a nan shine jigawa. Ya kasance akwai wata jigawa tayyibatun, mai danshi, wacce qabilatul ma, idan ruwan ya sauka za ta karɓi wannan ruwan ta riƙe shi, ta adana shi, ta ajiye shi. Fambatatil kala'a, sannan makiyaya kuma su tsiro, wal ushba alkathir, da tsatse mai yawa. Abinda ake nufi da tsatse a nan shine ganyen gamba, duk za su fito, za su toho. Wa kana minha ajadibu, zai kasance daga ciki akwai ƙorama, amsakatil ma, da ta riƙe ruwa. Fa nafa'a Allahu bihan nas, sai Allah ya amfanar da mutane da wannan ruwan da wannan ƙoramar ta riƙe ta adana. Fasharabu minha, za su sha daga wannan ruwan, sannan wasaqau, za su shayar kuma su shayar da dabbobinsu, wa zara'u, kuma su yi shuka da wannan ruwan da wannan ƙoramar ta adana wannan ruwan saman da ya sauka. Sannan kuma ya ce wa asaba ta'ifatun, sai kuma wata jigawar da ruwan saman nan ya same ta, minha ukhra, wata ta daban kenan, innama hiya qi'anun, wannan wurin da wannan ruwan ya sauka qi'anun, fako ne, ba zai karɓi ruwa ba, ballantana ya ajiye shi. Yace la tumsiku ma'an, wannan fakon ba zai iya riƙe ruwa ba. Sannan kuma ya ce wala tumbitu kala'an, sannan ba za ta tsirar da makiyaya ba. Fadhalika mathalu man faquha fi dini. To wannan misalin wanda ya fahimci addini kenan, mutumin da aka yi ruwan sama, an gane ko, lokacin da aka yi ruwan sama, wannan wato abin nan gashi da suna jigawa mai danshi, ko kuma wannan ƙorama da ta adana wannan ruwan, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya misalta wannan ƙoramar da mutumin da idan an yi karatu zai ji wannan karatun ya amfana da wannan karatun. Sai kuma ya ce misalin mutum na biyu shine wanda yake idan aka yi ruwan sama a wani wuri da yake fako, to wannan gurin ba zai karɓi ruwa ba, sannan ba zai tsirar da makiyaya ba. To misalin wannan shine wanda ya fahimci addini da kuma sannan kuma wa nafa'ahu Ma ba'athani Allahu bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya, Allah ya amfanar da shi wannan abin. Fa'alima wa allama, ya sani kuma ya sanar. An gane ko? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadithin Abu Huraira, yake cewa khairukum man me khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificinku wanda ya fi ku matsayi a wajen Allah shine wanda ya koyi alqur'ani. Bai koyi wannan alqur'anin domin kansa ba kawai, a'a, ya koyi wannan alqur'anin domin.